Ahadu ahadan.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah ce a ai kafaru bil ayati allati unzilat ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akafaru bil ayati allati unzilat ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dhalika naqabu ahadi aw kullama ahadu kenan. Ko shi suka yi ma Allah alƙawari, kafaru bil ayati, sai su kafirce da ayoyi wanda Allah ya saukar, allati unzilat ala Muhammad, wanda ta saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika naqadu ahad, wannan ai warware alƙawari ne. Kun yi alƙawari, an kula alƙawari, kun ce kun yadda kun ɗauka abin nan da ya zo za ku ɗauka, za ku imani da shi, za ku yi da shi. Amma kuma ana barin wani ɗan lokaci kaɗan kuma warware alƙawari. So duk za ka yi alƙawari da ya kuma za ka warware alƙawari. Aw kullama ahadu ahadan, ko yaushe kuka ɗauki alƙawari, aka kulla alƙawari da ku, alƙawari ƙarfafawa ne, wannan ta'akidi ne akan wannan na farko. Alal imani bin nabi, akan imani da manzo Allah. Ai in kharaja, in ya hito, aw an nabi, ko annabi, Allah ya awanu alaihi mushriki da cewa ba za su taimaki neman kafirai, su taimaki kafirai mushrikai ga yaƙan manzo Allah ba. Sun yi alƙawari idan manzo Allah ya hito za su taimake shi, kuma ba za su taimaki mushrikai maƙiya Allah ba game da kawo manzo Allah cika wajen da da'awarsa. Alƙawarin da suka yi kenan. To ko da aka ɗauki irin wannan alƙawari da su, na ba sai su jefar da wannan alƙawari. Ai tarahu, su jefar da shi. Fariqan minhum, fariqun minhum, wasu jama'a daga cikin su, bi naqadihi, da warware alƙawarin. Kullama ɗin nan wa huwa mahallul istifham, mahalli ne neman ganewa, al-inkari. Bal abin da yake nufi lil intiqali, zuwa shirata, aktharuhum la yu'minu, mafi yawan su ba su da imani, ba su imani su Yahuda, mafi yawan su ba su imani, ba za su karɓa wannan addini naka, wani addini da kawai shi na musulunci, Annabi Muhammad da Allah ya tabbata da shi. Wala ma ja'ahum.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah ce wannan ma ja'ahum rasulun, ko lokacin da manzo Allah ya zo musu, kira da amincin da tabbata da shi, min indillahi, daga wurin Allah, da saƙo wanda Allah ya aiko shi da shi, shine Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, musaddiqun, saƙon yana gaskantawa, lima ma'ahum, da abin da aka tare da su na littattafai, littattafan nan nasu Attaura da Injila. Saƙon da annabi ya zo da shi bai karyata wancan littafin ba, ya tabbatar da littattafai ne na Allah, kuma akwai siffar shi a cikinsu da za su yi aiki su karanta su gani. Ya ce min allazina utul kitab, daga waɗanda aka ba su littafi, na ba da fariqun, wani ɓangare daga cikin su, min allazina utul kitab, wanda aka ba su littafi, sai su jifa da wannan saƙon, su yarfar da wannan littafin, kitabun Allah, wannan littafin Allah, ai at-taura da at-taura, wara zuhurin, sai su jefar da shi bayan bayan su. Ai lam ya'malu bima fiha, ba za su yi aiki da abin da ke cikin ta ba, ko cikin alqur'ani, ko wanda da kawai min imani, na imani bil rusuli, da annabawa, domin da tabbas suna ba tilasta su cewa su imani da annabawa, wa ghairihi, da wani su, ko wa ghairihi, da wani su annabawa din, ka annahum la ya'lamun, ba sai su jefar da su bayan bayan su kamar ba su san da wannan littafin ba. Nabadahu نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Sun jefar da su bayan bayan su wancan littafin kamar ba su san littafin ba, kamar ma da ɗaya ba su taɓa sanin wannan littafin ba. Ma fiha, abin da ke cikin shi ne, annahu, cewa shi nabiyyun haqqun, annabi ne na gaskiya, aw annaha, ko cewa ita kitabullahi, littafin Allah ce. Wata ko da ba shi ga gidan lokaci da ko za mu tsaya ko insha Allah za mu dakata insha Allah ta'ala.
Wadda wasu malaman fiqh da sauransu suke ɗan kafa hujja da shi wajen tabbace tabbace da sihiri kuma asirai, wanda mu insha Allah ta'ala mu shi malam mai wannan tafsiri a Sheikh Abubakar Mahmud bin Al-Mahmud, mu ji irin bayanin da yayi da kuma menene matsayinsa akan fasara wannan aya, da kuma menene matsayin masu ɗaukar sihiri cewa ana iya sihiri, menene matsayin sihiri a musulunci.